Idan kana so ka ga cewa rayuwarka ta canza, in kana so ka ga rayuwarka ta samu ci gaba na musamman, ga wasu dokoki guda uku da za ka kafa su yanzun nan a cikin rayuwar da rayuwarka bacin wannan bidiyo. Kafin mu fara, ka tabbatar da ka yi mana liking, sannan kuma za ka iya yaɗa wannan bidiyo. Doka ta farko, kar ka koma soyayya da wanda ya yaudare ka a soyayya. In gaskiya ta bayyana abokin soyayyarka ya kasance yana yaudarar ka ne, kar kai sake kuma ka koma da shi ku ci gaba da alaƙar ku ta soyayya. Wani daga nan zai yi ƙoƙarin nuna maka cewa ai kuskure ne, ka yafe masa, ba zai daina ba. To idan ka amince da wannan, tabbas ne ka tabbata mara lissafi. Saboda yaudara a cikin soyayya baya yiwuwa mutum ya ce maka wai kuskure ne ko wani abu ne can na daban saboda ya raina maka hankali. Yaudara a cikin soyayya ɗaukar mataki ne. Tabbas da saninsa cewa abin ba zai maka daɗi ba. Ya san da cewa abin da yake yi ba daidai ba ne, amma kuma duk da hakan yana yi. Wataƙila yana ganin cewa farin cikinsa baya tare da kai, yana tare da wanda ya koma ni da shi. To me amfanin zama da kai kuma alhalin yana yaudarar ka ne da wani? Wane dalili ne zai sa ya barka har ma ya fara soyayya da wani? Wannan kawai ya isa ya kawo ƙarshen soyayyar ku tare da shi. In ba haka ba, idan ka amince da shi, wannan bai hanawa gobe ya sake yaudarar ka, amma yanzu zai ɗau mataki ne ta yadda kai ma ba za ka gane ba. Idan mutum ya yaudare ka, ƙarshen zaman ku kenan. Doka ta biyu, kar ka bari a wulaƙanta ka koda da wasa ne. Zan gaya ma wani abu, idan yau ya kasance mutane suna wulaƙanta ka, to kai ne ka ba su dama. In mutane suna ma abubuwan da ba su kamata ba, sannan kuma baka jin daɗin su, kai ne ka ba su dama. Bari na baka wani ɗan ƙaramin misali. In a karo na farko mutum ya same ka ya ma wani abu na wulaƙanci ko wani abu wanda bai kamata a ce an yi maka shi ba, maimakon kai masa magana, maimakon ka ɗau mataki, sai kai shiru ka bar shi yana ci gaba da aikatawa tsawon kwanaki. Wannan zaman kana kamar kana tura masa wani saƙo ne na zai iya maka duk abin da zai ma ne na wulaƙanci, ba za ka yi min magana ba, har ya kasance ya saka kunya a cikin mutane. Zai iya kasancewa ya same ka a wani guri mai muhimmanci a tsakar mutane ya zo ya ma wannan wulaƙanci, saboda ya san cewa kai mutum ne wanda in aka taka ka baka magana, in aka yi ma izgili aka wulaƙanta ka baka isa ka yi magana ba. To daga lokacin da ya kasance mutum kana taka masa birki ne a duk lokacin da ya ma abin da baka so, nan take zai gane cewa kai ba kanwan lasa ba ne, nan take zai gane matsayinka a cikin mutane. Kar ka bari a wulaƙanta ka koda da wasa ne. Daga cikin ku na san da cewa akwai masu son samun lokaci wataƙila domin yin tattaunawa mai muhimmanci sosai. Wannan shine yasa nake so mutane ku nutsu sosai, ku kula da waɗanda kuke mu'amala da su domin tantance akwai masoya, akwai marasa soyayya, kawai su yaudara ce. To wannan shine. Doka ta uku, kar ka sa wa kowa laifi akan abin da yake faruwa a rayuwarka. Duk abin da yake faruwa cikin rayuwarka, ka daina ɗauka cewa daga laifin wane ne, daga laifin wancan ne, daga laifin abokina ne, ko matata ne, ko ƙawata, ko kuma dai wani abu na daban. In kana da irin wannan tunanin, kana jiran shi wanda kake jiran cewa daga laifinsa ne, wai shi ne zai zo ya gyara maka. In kasance kana tunanin cewa ba daga laifinka ba ne, hakan ba zai baka ƙarfin gyara wannan abun ba, alhalin kuma a cikin rayuwarka ne yake faruwa. Me ya kamata ka yi? Abu yana faruwa a cikin rayuwarka wanda ba na daidai ba, kar ka so ka ɗora wa kowa laifi, ka ɗauka cewa kai ne kai wani abu wanda ba daidai ba. Wannan zai baka ƙarfin tunanin yadda za ka shawo kan matsalar bisa ka dinga ɗora wa mutane laifi cewa daga laifinsu ne, alhalin ba daga laifinsu ba ne. Abin da ke faruwa cikin rayuwarka iya kai ne kawai ya shafa. Shi wanda kake cewa daga laifinsa ne, wataƙila bai ma san kana yi ba. To ta yaya ne zai iya zuwa gyara ma wannan matsalar? Ka sani babu wanda zai zo ya cece ka, tashi da kanka. Wannan shine abin da na kawo muku. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan channel ɗin mai albarka. Ina tare da ku nima. Sai an jima a shiri na gaba.